Don me suka yi hotunan wai? Don su riƙa tunawa da su. Kamar yanzu da yawa daga cikin mutane a yau zai suna ɗaukan hoto, sai su ce maka domin tarihi, sai ce maka domin tarihi, don su riƙa tunawa da baya. To su waɗannan sun yi hotunansu ne kuma suka yi a majalisunsu ta yadda suna da nufin cewa za su riƙa tunawa da su, tunawa da su ɗin nan zai ba su karsashi na ibada, na bautawa Allah. Ana nan, ana nan, ilimi ya ɓata. Wani ilimi ake magana? Ilimin tauhidi. Ilimin tauhidi ya ɓata. Ma ta ya taɓatan malamai, ta rashin malamai na kirki masu karanta da tauhidi. Da kaɗan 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 sai tauhidi, sai har aka manta da dalilin da ya sa ma aka yi waɗannan gumaka ko hotunan waɗannan shehunan, wani waliyai kasance da ake kiransu. An kawo su a cikin Ƙur'ani, sunayensu duka, Wudda da Suwa'a da Yagosa da Ya'uka da Nasra a cikin Suratul Nuh, duk an kawo su. Shine ma bayan Annabi Nuhu ya zo, shi ne suke gaya wa junansu, kar ku yadda ku bar waɗannan waliyai, kar ku yadda ku bar bauta waɗannan waliyai. To amma a nan kafin mu ci gaba, me ya sababin a shirkan da za mu yi magana a kai nan gaba? Sababinsa shine alghulu, alghulu fi salihin, wato guluwi, ka wuce gona da iri wajen soyayya ko wajen yin wani aikin da za ka yi, amma ka wuce iyaka, shine alghulu. Kuma alghulu fi salihin dama shine farkon abin da ya fara sa mutane barin Allah suka je suna kama bautan waɗansu. To bayan lokaci ya tafi, an manta da dalilin da ya sa aka yi, shaiɗan ya sake zagayowa ya ce wa mutane, jikokin jikokin su cewa ku waɗannan abin da kuke gani na masallatan, na majalisun nan, ba wai haka kawai iyayenku suka gina su ba. A'a, idan buƙatar su ta tashi, suna zuwa su je su nema a wurin waɗannan gumaka. Da kun ga abin da aka fara yi wa Allah shirka da shi shine ne kai buƙata wajen wani Allah ba Allah ba. Shine farkon hanyar da aka fara yi wa Allah shirka. Kusa ibada ta nau'o'i kala-kala. La ilaha illallah ibada ce, istighfari ibada ce, sallah ibada ce, azumi ibada ce, yanka ibada ne, rantsuwa ibada ne. Duk wani nau'i na ibada ba a yi wa kowa sai wa? Sai Allah. To daga cikin waɗannan nau'o'i na ibada, abin da yawancin mutane suke faɗa ciki shine neman buƙata na biyan bukatansu, roƙon neman biyan buƙata, wanda da shi ne suka fara zuwa a lokacin shaɗan ya musu raya musu, ya ce musu waɗannan da kuke ganin su ba haka kawai ake zuwa a risina musu a ce a'a, idan buƙatar iyayen ku ta tashi wajen su suke za su je su ce musu ga abin da muke so, su roƙe su, su yi musu, su biya musu buƙata. Sai ya zama to cewa mutane sun tashi neman ruwa su je wajen waɗannan gumaka, hotuna ɗin da aka yi na wannan waliyai salihan bayan Allah, su je su roƙe su. Idan wani arzikinsa ya kare, sai je roƙe shi. Suka bar Allah, so kuma suna roƙon waliyai, kamar yadda yanzu wasu suke yi. Yanzu wasu suna roƙon waliyai. Wannan muna gani musamman ma yanzu a social media nan, gashi nan birjik. Amma tun kafin social media ma, duk wanda ya zaman Kano ya san akwai waɗansu 'yan kasuwan da kafin ma su je kasuwa kullum da safe sai sun biya ta makabarta, sun je sun roki wanda ke cikin kabarin, shehunansu ko waliyansu sa'a kafin su wuce kasuwa. Wannan tuntuni ana yi, kuma har yanzu ma ana yi. To kenan kun gani, farkon nau'in ibada da aka fara sarrafawa ga wani ba Allah ba shine kai buƙata zuwa ga wani ba Allah ba. Hakan ashe wannan nau'i na shirka ba sabon abu ba ne, tsoho ne, tsoho ne gwargwadon tsufan ɗan adam. Don ba shekara 1000 da saukar Annabi Adam, Daga aljanna zuwa duniya bayan shekara 1000 shi ne aka fara wannan abu. Dalili kenan da Allah ya aiko Annabi Nuhu. Annabi Nuhu ya zo ya sha wahala na shekara 1000 yana kiransu zuwa ga bauta wa Allah shi kadai, su daina bauta wa gumaka, su daina bauta wa waɗannan waliyai da suka sa su, suka yi hotunan su a majalisunsu, su daina bauta musu. Amma ina, sai suka ce wa qalu la tadharunna alihatakum wala tadharunna wuddan wala suwa'an wala yagusa wa ya'uqa wa nasra. Kar ku bar su, suka ce kar ku bar wannan, kar ku bar bautan waɗannan waliyan. Suka hana su, suka hana ‘ya'yansu, suka hana jikokinsu. Haka Annabi Hudu ya sha wahala, ya sha wahala, su yi masa duka, su fidda shi, sun ɗauka ma ya mutu, sai ya farfaɗo, lokacinsa bai yi ba. Haka haka har dai ya fidda tsammani cewa za su bauta masa, za su bauta Allah shi kaɗai. Ya roƙi Allah, Allah ya halakar da su. Wannan matsala ta kai buƙata zuwa ga wajen wasu ba Allah ba, duk kafirai na duniya tun daga wancan lokaci har zuwa yau akan haka suke tafiya. Kai bukatansu wajen wanda ba, kai bukatansu wajen wani ba Allah ba. Akan haka take tafiya. Sai ya kasance cewa kuma abin da yawanci ke kawo, kamar yadda wancan lokacin ilimi ya ɓata na wancan zamani kafin aiko Annabi Nuhu, ilimin, ana nufin ilimin tauhidi ya ɓata, ya ragu saboda babu masu karantar da shi tauhidin, babu, sun yi karanci ko kuma babu, sai mutane su kuma shirka. To duk wani zamanin da kaga cewa shirka ta bayyana, zaka samu cewa akwai ƙarancin masu karanta da tauhidi. Duk lokacin da aka samu ƙarancin karanta tauhidi, to shirka ta samu gindin zama, shirka za ta bazu, masu yaɗa ta za su yaɗu. Kuma duk wanda ya zo zai faɗa da wannan zai sha wahala, zai sha wahala. Domin annabawa ba basu ba, wasu ma an kashe su, kamar Banu Isra'il sun kashe annaba sama da 40 su kaɗai, sama da 40. Saboda me? Kira ga, saboda ba sa son a yi kira zuwa ga bauta kowa sai Allah, ba sa son haka. Sun fi son a bar su bautawa gumakansu. Akan wannan ne aka kashe annabawa, kuma akan ta ne aka ɗaure su, akan ta ne aka kore su, akan tauhidin nan da da yawa daga cikin malamai suka yi sakaci da shi, akan ta ne aka aiko ma annabawan gabaki ɗaya. Don mai? Don a zo a yi tauhidi. Shine manufa, shine gharat na aiko annabawa. An san dai mutum da aljan Allah halicce su ne don mai? Don su bauta masa, don su bauta masa. Ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Bauta wannan kuma ba a yi wa kowa sai Allah shi kadai. Ba a sarrafa kowane nau'i na ibada zuwa ga kowa sai Allah. To ɗan adam Allah ya yi shi a cikin ɗabi'arsa kullum yana cikin buƙata, ko buƙatar kuɗi, ko buƙatar lafiya, ko buƙatar gida, ko buƙatar mata. Wata za ka samu dai kowace ɗan adam yana buƙatar wani abu. To wannan buƙatar ana cewa ka je ka nema a wajen Allah, to shi kuma shaiɗan yana cewa maka ka je ka nema a wajen waliyai, ko wajen gumaka, ko wajen aljanu. Shi ne gwagwarmaya ta zama tsakanin ƙarya da gaskiya. Duk wanda ya zo zai yi kira zuwa ga bauta Allah shi kaɗai zai gamu da maƙiya, maƙiya daga ɓangaren aljanu, daga ɓangaren mutane, duk zai samu maƙiya waɗanda su ba sa son tauhidin, su shirka suka gina akai, kuma ba sa son wani wanda zai zo ya ɗaga su akan wannan shirkan, ba sa so. Saboda haka za a samu maƙiya. Maƙiyan nan kuma tun da kan annaba aka fara, dukkan wani annabi yana da maƙiya. Tun da kan Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka kuma dukkan magadansu malamai, malamai na Allah. Don malamai kashi biyu ne: akwai malamai na Allah, akwai malaman duniya.
Malamai na Allah, ƙarfinsu da mai da hankalinsu da jajircewansu kullum akan tauhidi ne. Daga mutane daga bauta wani, kai buƙata zuwa ga wajen wani, neman dogaro kan wani ba Allah ba. To su kullum suna so su tsamo mutane daga cikin wani hali, su sa su kan me? Bauta Allah shi kadai, neman taimakonsa shi kadai, neman agajinsa shi kadai. Duk abu da suke, duk bukatun su kai wajen wa Allah, shine mai biyan buƙata, don shine mai komai da kowa. To wannan su ne malamai na Allah. Allah ji kan Shehu Usman Dan Fodiyo. Ya yi bayani a cikin wani littafinsa, ina jin Sirajul Ikhwan ne, Sirajul Ikhwan. Wani sarkin wani zamanin da ya da shi ya tambaye shi, ya ce, yanzu Allah shi gafarta malam, yadda muke ɗin nan yanzu akwai malamai da yawa alkurra, waɗanda kowanne a cikinsu yana ikirarin shi malamin sunna ne. Saboda me? Yadda malaman sunna suke ajiye Qur'ani su yi tafsiri, shi ma haka yake ajiyewa. Yadda malaman sunna suke ɗauko Buhari da Muslim su karantar, shi ma akwai Buhari da Muslim da Riyadu Salihin da Bulugul Maram, duk da tawan sunna a gaban shi na karantarwa. Amma kuma ka ce mana, don shi na faɗa wa Shehu Usman Wuri, ya ce ka ce mana kuma akwai malaman Allah da malaman duniya, ya za mu bambance su? Ta za mu bambance su? Gashi kowanne da tabar suke karanta iri ɗaya ne. Shi ne sai Shehu Usman Dan Fodiyo ya bashi ansa, ya ce abu ne mai sauƙi, abu ne mai sauƙi ka bambance tsakanin malamin Allah da malamin duniya. Ya ce malaman Allah suna da kamar yadda annabawa suke da alamomi da ake gane su cewa su annabawa ne, ce haka malamai na Allah ake suna da waɗansu alamomi da ake gane cewa su malamai ne na Allah. Annabawa dai ka an san abubuwan da ake gane su da shi, ko ba sani ba? Mu'jizozinsu suna da abubuwa na wanda suka saba abin nan a al'ada. Allah yakan taimaka musu da mu'jizozi da abubuwa da yawa wanda yake banda annabawa ba abin ba wanda Allah yake wa haka. Saboda haka batun gane annabawa wannan abu ne mai sauƙi. Saboda ga yanzu mu ɗauki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Qur'anin nan kawai ta sa tana maka cewa shi annabin Allah ne, Qur'ani. Bayan kuma ga mu'jizozi barkatai da suka faru a zamaninsa da waɗanda suka faru a bayansa wanda ya isharar za su faru, wannan ya nuna maka cewa shi annabin Allah ne. To malamai fa? Shi ne Shehu Usman Dan Fodiyo ya ce masa ta yadda za a gane malamai na Allah shine ta yadda suke aikinsu na ibada. Mai aikinsu na ibada? Ma'ana in malami na Allah ne, za ka same shi duk wani abu na ibada, na bautawa Allah, na ɗa'awa Allah, yana iyakan ƙoƙarinsa ya yi shi, baya wasa da shi. Inda malami na Allah ne, baya wasa da shi. Duk kuma wani abin da Allah ya hana, to zai iya iyakansa ya guje shi, baya kusantar shi. Ɗa'a yana yin duk abin da zai iya yi gwargwadon iyawarsa ya yi na ɗa'a. Ha kuma duk abin da ya saba Allah ba za ka same shi a wurin ba. Yace na ɗaya kenan. Yace na biyu, za ka samu cewa shi wannan malami na Allah ya sha bamban da malaman zamaninsa. Ya sha bamban da malaman zamaninsa ta wajen me? Ta wajen in zai umarni da kyakkyawan aiki, ya hani ga mummunan aiki, yadda yake faɗan, uslubin da yake bin daban ne da malaman zamaninsa. Daban ne. Haka wajen magana akan azzalimi da wanda ake zalunta, yadda yake faɗa da shi daban ne da yadda malaman zamaninsa suke yi. An fahimta? Wannan shi wasu wannan wuri ne ke ya faɗa ba. In ka ga dama ka je ka duba Sirajul Ikhwan, kai wannan bayani, wannan sama da shekara 200. Ba na so na maka ko wani malam wani mai kuma malam wani wani, a'a. Ana wannan shi wasu ya faɗi, yana faɗan sifa ne ta malaman Allah. Yace zaka same shi ya sha bamban da malaman zamaninsa wajen al'amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar, daban ne, uslubin da yake bi daban da nasu.
Hanyar da yake faɗa daban da tasu. Sannan kuma wajen faɗi yaƙi da zalunci, za ka samu hanyar da yake bi ta yaƙi da zalunci ta sha bamban da tasu. Wasu ma za ka samu su ba sa ma yaƙi da zaluncin ma, ba malbaranta ma a ce ko ba su bi hanyar da ta dace ba, a ba sa ma yaƙi da ita. Amma ba in dai malamin Allah ne, ba ya taɓa ganin zalunci ana yi yayi shiru, a babu. Ni Shehu Usman Dan Fodiyo ya ce za ka samu malami na Allah a ire-irensa sun yi ƙaranci, sun yi ƙaranci sosai, sun yi ƙaranci. Saboda me? Saboda ba kowa ba ne zai jajirce ya zauna, wato ya dage akan bin gaskiya komai ɗacinta. Ba kowa ne daga cikinsu ba ne zai iya yi, daga cikin masu karantarwa. Kaga Shehu Usman Ɗan bai ce musu duk wanda yake karantar da Buhari ahlus sunna ba ne, duk wanda yake karantar da Muslim ahlus sunna ba ne, duk wanda yake karantar da tafsiri. A shiga siffofin da za ka samu wani yana karantar da Buhari, yana karantar da Muslim ne, amma baya umarni da kyakkyawan aiki in ya ga da hani ga wani aiki ta yadda mutane zai shirya da su, baya yi. Ta yadda mutane za su fahimta kuma su yi aiki da shi, baya yi. Wani ma ba zai ma wannan umarnin ba ma, balantana ya hani. Sai ce za ka samu irin waɗannan malaman sun yi ƙaranci, sun yi ƙaranci. Amma kuma ya ce idan yake faɗa wannan sarkin, ya ce amma waji ina maka umarni ko kuma ina baka shawarar cewa duk inda irin wannan malami yake, ka je ka same shi. Ko ina yake, ya ce ka je ka same shi. Sai duk inda ka samu malami irin wannan wanda yake ya sifatu da wannan sifa, to kar ka ɓata lokacin ka, ka je inda yake ka same shi, saboda me? Shi yana kan gaskiya kuma yana kira ne zuwa ga kan gaskiya. Ka je ka same shi. Abu da Shehu Usman Dan Fodiyo ke ne ya faɗa a ciki. Sai ce amma kar ka mamakin suna da karanci. Yake ƙara faɗa masa, ya ce kar ka yi mamakin cewa irin waɗannan malaman suna da karanci, saboda ya kawo masa hadisi manzala da ke cewa badal islamu ghariban wa sayakunu ghariban fatuba lil ghuraba. Manzala sallallahu alaihi wasallam yana cewa musulunci nan ya zo a matsayin ana ganin shi bako, bakon addini. Yace kuma nan gaba ma zai zo ya zama bako a cikin mutane. Ma'ana musulunci bin sunna ta manzala sallallahu alaihi wasallam shine musulunci. An fahimta? Domin Al-Barbahari yana faɗa a cikin littafinsa na Sharh Sunna cewa musulunci shine sunna, sunna ita ce musulunci. Saboda duk wanda baya bin sunna ba musulmi ba ne. Haka shi nake ce masa musulunci, manzala na cewa musulunci ya zo a matsayin sabon addini, kuma nan gaba zai zama sabo a tsakanin mutane. Ma'ana sunna za ta zama sabuwa a tsakanin mutane. Sunna za ta zama sabuwa a tsakanin mutane. Sai ya ce masa to, a tuba lil ghuraba, waɗanda suke kan wannan sabon addinin, wato waɗanda suke kan sunna, ya ce masa duba lahu. Manzon Allah ya ce sun rabauta, sun rabauta. Sai sahabbai suka tambayi manzon Allah suka ce, ta yaya za ka gane su waye wannan ghuraba ɗin? Ghuraba ma'ana wa'annan ƴan tsiraru kuma wanda suke bin sabon, wanda suke bin sunna, ta yaya za ka gane su? Sai ce za ka same su inda ake, duk inda ya kamata a yi gyara suna yi, duk inda suka ga ɓarna ba sa shiru. Ba sa shiru. Inda suka ga inda ya kamata a faɗi gyara, to za su faɗa. Inda ya suka ga cewa ana ɓarna, ba sa yin shiru. Ya ce wannan su ne ghuraba. Ana fahimta abin da muke faɗa? Saboda haka, a wannan matsala ta tauhidi ba sabuwar matsala ba ce. Kuma dukkan shirka, kusan duk mushrikai za ga cewa abinda suke fi ba da ƙarfi a kai shine kai bukatunsu wajen wani Allah. Dukkan mushrikai. Yanzu wanda suke bautawa Annabi Isa, Alayhi salam. Haka suna roƙon shi, kuma sa roƙon shi, suna kai bukatunsu wurin shi. Shi annabin Allah ne, yana daga cikin ulul azmi minar rusul. Suna kai bukatunsu wajen shi. Haka Yahudawa suna kai bukatunsu wajen wa? Uzairu. Wannan mai nawa mai cewa kai, amma a cikin Suratul Kafir, Suratul Naba ne ko me Allah yake cewa? Suratul Lam Yakun da wasu ke faɗa. Allah ya ce: "Lam yakun allazina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakkina hatta ta'tiyahum bayyina." Min ahli alkitab, ahli alkitabi su ne waɗannan me? Waɗannan Yahudawa da Nasara. Amma me Allah ya kira su? Kafirai. Me yasa ya kira su kafirai? Saboda suna ɗaukan bukatun suna kawo wajen wanda ba Allah ba. Sai kira su kafirai. Duk wanda zai ɗauki wata buƙatar sa ya kai wajen wani ba Allah ba, sunansa kafiri a cikin nassi na Qur'ani. Shine ma kai da yadda za mu yana cewa: "Innal ladhina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikin." Ahlul kitabi su ne me? Wanda suke kiran kansu Kirista da Yahudawa da kuma mushrikai, masu bauta gumaka da sauran abubuwa na hayaniya na duniya, masu bauta dabbobi, masu bauta watanni, masu bauta wa aljanu, duka sun shiga. Dukkan su Allah ya kira su me? Kafirai. Saboda haka duk wanda ya bauta wani Allah, bauta Allah kuma shine, kar ka ɗauka cewa yin sallah kurum shine bauta Allah, ko ka ɗauka cewa yin azumi kurum shine bauta Allah. A'a, al-ibadatu anwa, nau'i nau'i ne ibada suna nan, kamar da muka mun yi dan bani da farko. Sallah ibada ce, azumi ibada ne, aikin haji ibada ne, sada zumunci ibada ne, yanka ibada ce, rantsuwa ibada ce, addu'a ibada ce, istighfari ibada ce, neman agaji ibada ne, neman taimako ibada ne. Rashin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Fa idza sa'alta fas'alillah." In dai har zaka roƙa, ka roƙi Allah. In dai zaka roƙa, ka roƙi Allah. Wa idza sta'anta, in har zaka nemi wani agaji, fasta'in billah. Ce ka nemi agaji da wajen Allah. Bai ce ka nemi, manzo Allah fa yake faɗa, yake horo musulmai gabaki ɗaya tun daga kan sahabban har zuwa ga musulmin duniya har zuwa tashin kiyama, cewa in dai za ka roƙa, ka roƙi Allah. In dai za ka nemi agaji, ka nema wajen Allah. Ba a neman agaji ko roƙo wajen kowa sai Allah. Annabawa da mala'iku ba a neman ta agajinsu, domin neman agaji ibada ne. Me Allah ke cewa? Ya ce: "Wala ya'murakum an tattakhidul mala'ikata wan nabiyina arbaban min dunillah, aya'murukum bil kufr ba'da idh antum muslimun." Ana cewa ba wanda ya ce muku, ba a ce ku ji ku kai ku roki ku ɗauki waɗansu mala'iku ko annabawa. Annabawa da dukkan annabawa sun shiga, tun da kan Annabi Adam har kan manzon sallallahu alaihi wasallam. Cewa mala'iku kuma tun da kan Jibril har zuwa sauran mala'ika na ƙarshe wanda ba mu san iyakacin su ba. Aka ce kar ku, Allah bai umurce ku ku ɗauke su a matsayin abin bauta ba, wato kar ku sarrafa wani nau'i na bauta gare su kwata-kwata. Ya ce ha, Allah ce to yanzu ta yiwu ma a ce ya umurce ku ku yi kafurci bayan da ku musulmai. Kenan idan mutum ya bauta, ya kai ɗauki bukatansa ya kai wajen wani ba Allah ba, ko ya nemi agajin wani ba Allah ba, me ya yi? Kafirci, kamar da wannan ta tabbatar. Yace ya Allah zai hukunce ku yin kafirci bayan ku musulmai ne? Kun ce ku musulmi, musulmi ko me ya kamata yi? Bauta Allah shi kadai, bauta Allah shi kadai. Saboda kai wa musulmi, wannan qadiya ta tauhidi ba sabuwar aba bace, kuma abun da ya kawo ta zamanto har yanzu ya faɗa wasu za su ganta sabuwa, ko kuma yawanci ma za ka cewa wayanda suke ganta sabuwa ɗin yawanci yan bidiya ne, ba wai waɗanda suka san addini ba ne. Duk wanda ya san addini ya san cewa ba mai biyan bukatan kowa a duniyar nan sai Allah. Shi kanshi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a wajen wa yake neman biyan buƙata? A wajen Allah. A wajen Allah yake neman biyan buƙata. Dukkan annabawa in sun shiga matsala, wa suke neman taimakon?
Allah. Annabi Nuhu waye ne taimakon Allah? Taimakon waye ne ma? Allah ya zo ya halaka masa waɗanda suka ƙi bin tauhidi, suka ƙi bin tauhidi. Annabi Ibrahim da za a jefa shi a wuta, taimakon waye ne ma? Me ya ce? Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Annabi Musa taimakon waye ne ma da Fir'auna suka bi shi? Allah ya ce Allah yana sane da abin da ke ciki, zai shirar da ni. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da za a je, in zai je filin yaƙi, addu'an da yake, wa yake roƙo? Ba wani hadisi komai rauninsa za ka kawo da aka ce manzo Allah ya taɓa cewa a roƙe shi, babu shi. Shi manzo Allah kullum cewa ake ku zo wajen Allah, ku zo wajen Allah. Fafirru ila Allah, inni lakum minhu nadhirun mubin. Fafirru, kowa ya je wajen Allah da bukatunka duka, je wajen Allah. Kuma daga an yi tuwan karatuttukan ba an yi bayanin bukatu. Bukatu sun kashi kashi biyu. Neman agaji ya kasu kashi biyu. Misali, akwai agajin da za ka iya neman shi a wajen abokinka ko ɗan uwanka ko wani ma wanda baka san shi ba, yana kusa da kai, amma shi wannan yana nan da ran shi kuma zai iya. Kun ga sharuɗa guda biyu ko? Yana da rai kuma yana tare da kai kuma zai iya. Akwai agajin da wani ba zai iya ba ko da yana tare da kai. Ko ga ka gashi bai sai iya ba. Alal misali, yanzu baka da lafiya, ka ke ce abokinka, "Da Allah ka ban lafiya." Ai kai ba da kai hauka. Amma motar ka ta tsaya tana neman turi, ka gan shi a gefe, ka ce, "Da Allah taimaka min ka tura min." Zai iya abin ko ba zai iya ba? Zai iya turawa. Wani abu ne wanda zai iya. Amma ka ce min shi ban da lafiya, ko kuma kana cikin mota, kana cikin tafiya, kaga za ka faɗi, ka kira shi, ko yana wurin ma ba zai iya ma komai ba. Balantana kuma yawancin ma waɗanda yanzu mushrikai suke kira ɗin ba wai suna wurin ba ne ma, wataƙila ma ba su da rai ma. Roƙon wanda baya nan ko bai da rai shirka ne. Baya roƙon wanda bai da rai, ko da ma abubuwan da zai iya yi ɗin. A yanzu ka shiga motarka ta kasa tashi, kuma kana da wani abokinka ya rasu, za ka kira shi ka ce zai tura maka mota? Abin da zai iya ne, amma kuma baya nan, baya nan. Saboda haka sharuɗan shi ne yana nan da ransa kuma yana tare da kai a lokaci, ko kuma yana ta yadda za ka sadar da shi ya ji ka, ka kira shi. Alal misali, gidanka ya kama da gobara, za ka iya yin waya fire service su zo, za su ji ka, za su zo, kuma za su iya ƙoƙarinsu na wajen kashe gobarar. Amma alal misali, ka shiga mota, kana cikin tafiya, taya ta cire, wani fire service za ka kira shi ya taimake ka? Sai kuma ga Allah, sai kuma ga Allah. A cikin ruwa kana ganin jirgi na tangal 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 zai faɗi, in ka bai halatta ka kira kowa ba sai Allah. In ka kira wani ka shirka, komin girmansa ka shirka. Ba a kiran kowa sai Allah. To sakamakon ƙarancin karantar da ilimin tauhidi ne ya jawo wannan duka. Ko malamai sun sha gargaɗi, kuma magabata ma aka lura da yadda yanayin karantarwarsu, sun fi ba da ƙarfi kan tauhidi, saboda shi tauhidi in babu shi, in bai zauna a cikin zukatan mutane ba, ayyuka na ibada ma ba su ɗauki shi muhimmanci ba. Shi yasa kake ganin 'yan bid'a nan ba su ɗauki ibada da muhimmanci ba, su ɗauki ta da muhimmanci ba. Sallar da kake gani ba su damu su yi ta yadda manzon Allah ya ce ai ba, ba su damu ba. Haka ba su damu su yi sauran ayyuka na ibada ba. Haka ba su damu su guje wa ayyuka na haram ba. Balantana ma da yawa da cikin suna ganin cewa waɗannan abubuwa gaba ɗaya su, inda har suna girmama shehunansu, suna kai buƙata zuwa wurinsu, shi ke su biya musu buƙata. Cewa su ne za su cece su, sai su kai su aljanna. To duk wanda yake da wannan tunanin, ta zai zo ya bauta Allah shi kadai? Ai ba zai yiwu ba. Shi an riga an bashi tabbacin cewa shiga aljanna. An ruɗe shi. An ruɗe shi. Amma da ya san addini, ai ko a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa cewa zai shigar da wani aljanna ba. A'a. Wanda yake cewa Abubakar fil janna, Umar fil janna, Usman fil janna, Ali, wayannan duka.